PAN Bauchi State Chapter, and this award is in recognition to her professionality. Kamar yadda aka faɗa, duk wani hidima idan na garin Bauchi ne, she is our ambassador. She has been representing. Thank you very much.
To, alhamdulillahi, ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Ala kulli halin, daman koyaushe musulmi an san shi cikin godiya ne, da daɗi da rashin daɗi. Gaskiya ina farin ciki wanda ba zai kwatanta a wajena ba. Eh, kalubalanta, duk wanda yake bibiya na, ina faɗa a social media, ina faɗa an yi hira da ni a gidan jarida ko TV ko rediyo ko ina ma ina faɗa. So ya kamata su daina mana wancan kallon zuwa wannan lokacin, don lokaci ya canja yanzu.
A taƙaice, wani tasiri harkar fim ya miki a rayuwanki da ba za ki iya mantawa da shi ba?
Wallahi suna da yawa, ba za su lissafu ba. Misali, ko alfarma shi ma wani abu ne. Tunda yanzu duk inda mutum ya je a duniya, a Najeriya dai, yana da alfarma kowace iri ce. To wannan abin alfahari ne wanda mutum ba zai iya mantawa da shi ba.
Yaya alaƙa take tsakaninku da 'yan jarida?
'Yan jarida, muna da alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da shi, amma koyaushe ina kira ga 'yan jarida su zama masu adalci. Saboda kowane irin sana'a da kake, akwai hanyar da zai kai ka wuta, akwai hanyar da zai kai ka aljanna. Na sha magana, don na sha da ina faɗa da 'yan jarida sosai, don har duk kowane wata zaka ga jarida sun buga ni saboda rikicin da nake samu da su. Kuma ba akan komai bane, mutane ne da yawa zaka ga ba su yi karatun jarida ba, sai su ce wai su lallai da wannan hanyar suke so su ci abinci, su faɗi ƙarya akan mutum domin su samu abin da za su ci, su ciyar da kansu da haram, su tufatar da kansu da haram. Wannan abu ba daidai bane. A koyaushe idan kana so ka yi, ba laifi bane, zaka iya zuwa ka koya. Kowa da koya ya zama wani. Sai aka zo aka ce wai yau ga can rami ne, akwai maciji a ciki yana aihuwa, duk wata yake aihuwa, kuma 'ya'ya nawa yake haifa? Sai 'yan jarida suka taho suka ɗau hanya suna so su je su gani. Sai wani ya fito daga wajen, sai ya ce musu ai macijin yana haifuwan 'ya'ya 10 ne duk wata. Kawai sai suka koma suka je suka buga. Kaga wannan ba adalci bane. Ya kamata su je su gani da idonsu kafin nan sai su buga.
Kin zama ƙwararre akan wannan al'amari, sannan kuma akwai 'yan baya da suke son su bi ƙafar ku. Me kiran ki ga 'yan baya da suke son su shiga wannan?
Kira na koyaushe ina faɗa su zama masu haƙuri. Dan ba aikin da baya son haƙuri. Kowane aiki biyayya yake so, ba aikin da babu oga. Kowane aiki akwai oga. Idan ka zama mai haƙuri, ka kare mutuncin kanka, ka riƙe tarbiyyan gidanku, to za ka yi nasara. Ka riƙe iyayenka, ka daraja mutum, dan ɗan adam na da daraja. In ba dan su in ba ma ba za a kalle ka ba.
Daga ƙarshe, Hajiya Jamila, na san wannan ba shi ne kin saba kikan zo Bauchi daga lokaci zuwa lokaci. Wannan zuwa naki, menene abin da ya baki sha'awa?
To, ban shiga cikin gari ba dai har yanzu, dan daga ta nan Jos na fito. Daga Jos kuma direct cikin nan wajen na shigo, ban shiga cikin gari ba. Amma na san insha Allahu garina yana cikin farin ciki, yana kuma samun ci gaba. Al'umman jihar Bauchi, saƙona shine mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, ba abin da ya fi zaman lafiya daɗi. Hausawa sun ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Idan ka zauna lafiya, ko ba ka da ko naira 5 a aljihunka, wallahi ka zama ɗan gata. Kira na gare su, mu zauna lafiya, don ga siyasa yanzu yana zuwa. Lokacin siyasa ne ake ganin cewa ai ya kamata mu yi amfani da matasa ko kuma a'a kaza kaza. Daga zaran siyasa ya wuce kuma shikenan. To kafin siyasan ya zo, matasa, ina kira gare ku, ku riƙe mutuncin kanku. Duk wanda zai zo neman ku, ku san cewa wannan mutumin da ya zo neman ku ba zai siya 'yancin ku bane. Ku san cewa idan kuka masa, nan gaba kuma za ku more shi kamar yadda shi ma ya more ku lokacin yi. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu.